أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna magana akan Sayyida Zahra salamullahi alaiha, tsokar jikin manzo sallallahu alaihi wa alihi, wadda muna karanta ruwayoyi da suka zo da lafazin da suke bayyana mana a mustawan jiki, jikin Sayyida jiki ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Mun ga a mustawan zuciya, zuciyan Sayyida Zahra shine zuciyan manzon Allah. Mustawan ruhi kai ba ma haka kadai ba, Sayyida Zahra ita ce ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, ita ce zuciyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Wannan ka ɗauka Allah ne yake wannan magana, saboda Allah ne yake magana akan harshen manzonsa sallallahu alaihi wa alihi. Sannan in muka je za mu ga cewa akwai wata ruwaya wacce ta zo da wannan lafazi ɗin, wadda manzo sallallahu alaihi wa alihi yake cewa Fatimatu bad'atun minni, Fatima wata yanki ne na jikina. Sannan sai ke cewa yu'limuha ma yu'limuni, abunda wannan a mustawan jin zafi kenan wadda Balarabe yake cewa alam. Yanzu in an daki mutum zai ji zafi, in ya kusanci wuta zai ji zafi. To don haka duk wani abun da zai sa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta ji zafi, sawa'un zafi ne na wuta ko zafi ne na duka ko zafi ne na wani abu, to wannan zafin kai tsaye jikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi zai tafi. Bi ma'ana yanzu kaman gulof ne da wayarin ɗin wuta. Don haka yanzu in aka jona maka daga wani gida, aka jawo maka waya zuwa gidanka, aka jona gulof, kai tsaye wancan wutan zai zo zuwa ga gulof ɗinka, lokaci ɗaya za su zo. Don haka kaman haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yake bayyana mana cewa ita wannan tsoka ɗin yanki na jikinsa, sai ke cewa yu'limuha ma yu'limuni, abunda yake sanya ta ta ji zafi, abunda yake jiyar da ita zafi, to ni yake jiyarwa wannan zafi ɗin. Abunda yake jiyar da ni zafi, duk abunda aka min na jin zafi, ita ce take jin wannan zafi ɗin. Wannan ita ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wannan za mu ga cewa mustawa ne mai girma wadda in ka ce za ka bambance ta da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a waɗannan marahil ɗin, za ka ga wani abu ne da ba zai yiwu ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi shi ne ya mai da su, ya mai da kansa da ita abu guda. Wani zai ce to ita annabiya ce? A'a, ba annabiya ba ce, amma kuma wannan matsayi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya bata, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya bata, matsayi ne da ta ɗauke shi. Sannan sai ya ci gaba da cewa wa yasurruni ma yasurruha, sannan yana faranta min duk wani abun da yake faranta mata, duk wani abun da yake sa ta ji daɗi yana sa in ji daɗi. Wannan kenan. Sannan a wani lafazin manzo sallallahu alaihi wa alihi yake cewa Fatimatu bad'atun minni man adhaha adhani. Fatima salamullahi alaiha tsoka ce, wani ɓangare ne, wani yanki ne na jikina. Duk wanda ya cutar da ita ya cutar da ni. Mu lura da wani abu, Larabci yana da wani sirri wadda inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi cewa yayi man azaha ka annama azani, ana duk wanda ya cutar da ita kaman ya cutar da ni ne. To wannan ma'ana ne na daban. Sannan yana da bambanci da lafazin hadisin yadda ya zo man azaha faqad azani. Manzon Allah cewa yayi duk wanda ya cutar da ita, duk wanda ya cutar da ita ya cutar da ni ne, ba wai kaman ya cutar da ni ba ne, saɓanin ni da kai. Yanzu wanda muke so a ranmu, wanda muke farin ciki da farin cikinsa, wanda muke baƙin ciki da baƙin cikinsa, iyalanmu, ƴan uwanmu, makusantanmu, da duk wanda muke da alaƙa da shi, duk wanda ya cutar da shi, ya cutar da su, kaman ya cutar da mu ne, kaman ya cutar da mu ne. Saboda mene? Mu daban, su daban. Amma a nan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bai sa kamanceceniya a tsakani ba. A'a, ba maganan kamanceceniya. In dai ka cutar da ita, kai tsaye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ka cutar. Wannan ita ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wannan shine matsayin Sayyida Zahra salamullahi alaiha a wurin manzo sallallahu alaihi wa alihi.
Don haka sai wata ruwayan kuma ta ci gaba da cewa, wadda ita ma da wannan lafazi ɗin, anin nabi sallallahu alaihi wa alihi, an karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, me yake cewa? Inna Allah yaghdibu li ghadabiki. Wannan ta Sayyida Zahra salamullahi alaiha yake shi manzo sallallahu alaihi wa alihi, lalle Allah yana fushi da fushinki. Abun mamaki, abun mamaki. Allah Maɗaukakin sarki shi ne da kansa, da azamarsa, da girmansa, da jalalarsa, da buwayarsa. Allah fa da kansa, Ar-Rahmanur Rahim, Maliki Yawmiddin, Jabbar, Ghafur, Rahim, duk waɗannan sunayen in ka haddace su guda 99, da wanda ma baka haddace su ba, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, shi ne yake fushi da fushin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. In dai ta yi fushi to magana ya ƙare, Allah ne ya yi fushi. Kenan yanzu Allah Maɗaukakin sarki zai ajiye fushinsa, ya ajiye fushinsa akan fushin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Da za ta yi fushi to da Allah ya yi fushi. Wannan zai bayyana maka cewa duk wanda ya fusata Sayyida Zahra salamullahi alaiha ya fusata Allah ne maɗaukakin sarki, saboda ya fusata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wanda manzon Allah ne ya faɗa da kansa yake cewa, bayan ya bayyana cewa Fatima tsoka ce ta jikinsa, yake cewa Fatima, ya Fatima, inna Allah yaghdibu li ghadabiki. Allah Maɗaukakin sarki yana fushi da fushinki. In kin yi fushi Allah yana fushi. Wannan lafazi ne na ruwaya ne. Sannan sai a wani lafazin kuma ruwaya take cewa, wadda nan ma dai muna magana ne akan wannan lafazi ɗin wanda take bayyana matsayin Sayyida Zahra salamullahi alaiha a wurin manzo sallallahu alaihi wa alihi, wadda wannan ruwaya ɗin tsakanin Imamu Ali alaihi salam da Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wata rana sai ya zamana cewa suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, dukansu biyu suna tare da manzo sallallahu alaihi wa alihi. Sai wannan hadisi an karɓo shi ne daga Imamu Ali alaihi salam, an Amirul Mu'minin alaihi salam, an karɓo daga Imamu Ali alaihi salatu wassalam yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama li Fatima. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya gaya wa Fatima, inna Allah yaghdabu li ghadabiki wa yarda li ridaki. Allah madaukakin sarki yana fushi da fushinki, sannan yana yarda da yardanki. Wannan ita ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Allah da kansa yana fushi ne mata a yaushe? Idan ta yi fushi. Sannan yaushe yake yarda? Idan ta yarda. Don haka in Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yarda da wani abu, to Allah ya yarda da shi. In Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi fushi da wani abu, to Allah ya yi fushi da shi. In Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi fushi da wani mutum, to Allah ya yi fushi da shi. In Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yarda da wani mutum, to Allah ya yarda da shi. Manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi yake faɗa, qala li Fatima, inna Allah, lalle ki sani Allah madaukakin sarki yarda li ridaki wa yaghdabu li ghadabiki. Allah madaukakin sarki yana yarda da yardanki. Ma'ana da zaki yarda, Allah ya yarda. Da zaki ki yarda ki yi fushi, to Allah ya yi fushi. Wannan wani irin matsayi ne, wani irin matsayi ne wannan da wannan baiwar Allah ta taka mai girman gaske, wadda yardanta yardan manzan Allah, yardanta yardan Allah, fushinta fushin manzan Allah, fushinta fushin Allah. Wannan Allah ne madaukakin sarki ya bata wannan matsayi. Wannan wani abu ne da ya kamata mu tsaya mu fahimci haƙiƙanin wace ce wannan baiwar Allah. Daga nan ne za mu iya fahimta, in mun karanci tarihin rayuwanta, za mu iya gane wai yaya ma aka yi a shekara 18, a shekara 18 wannan baiwar Allah ta iya tahqiqin waɗannan ahdaf masu girman gaske. Rayuwa mai albarka, mu duba mu gani.
In yanzu ka duba sai ka duba 'yar shekara 18, za ka ga yanzu ma ta fara rayuwa, ba ta ƙaddamar da komai ba. Amma Sayyida Zahra salamullahi alaiha shekarunta a duniya gaba ɗaya shekara 18 ne. Yar manzo sallallahu alaihi wa alihi. Amma ta cancanci wannan matsayin daga wurin Allah maɗaukakin sarki. Ta cancanci wannan matsayin daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Bana tunanin wani zai ce ai saboda ‘yarsa ce. Sai da in ƙiyayyansa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yake so ya bayyana ya tabbatar wa mutane. Saboda manzon Allah ba yana faɗan son ransa ba ne, yana faɗan abun da aka umarce shi ya faɗa ne. To kaga ba zai taɓa yiwuwa ya zama kawai ya ɗauki waɗannan matsayin ya ba wa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba. A'a, Allah ne ya bata, shi kuma ya bayyana mata. Da haka wannan ita ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Sai yake cewa fa idza kana ghadabuha muwafiqan li ghadabillah fi jami'i ahwal. To yanzu me wannan littafin sai dan yi tatsarruki zuwa ga wata mas'ala. Me yake cewa? Sai yake cewa to idan ya zama hadisin da muka karanta, Allah yana fushi ne da fushinta, sannan yana yarda ne da yardanta. To idan ya zama na cewa a kowane yanayi Sayyida Zahra salamullahi alaiha fushinta da fushin Allah daidai suke, yardanta da yardan Allah daidai suke, to me zai biyo baya? Sai yake cewa kazalika ridha, haka nan yardanta da yardan Allah daidai suke. To sai yake cewa fa hadha ya'ni anna ridaha wa ghadabaha, cewa kenan yardanta da fushinta yuwafiqul mawazin ash-shar'iyya, suna daidai da ka'idoji na shari'a, suna daidai da ma'aunai na shari'a. Ba zai taɓa yiwuwa tun da ko ya tabbata cewa fushinta fushin Allah ne, yardanta yardan Allah ne, to ba zai taɓa yiwuwa ta yarda da abun da ya saba da shari'a ba. Ba zai taɓa yiwuwa ta yi fushi da abun da ya saba da shari'a ba. Ba zai taɓa yiwuwa ta yi fushi da abun da yardanta tun da yardan Allah ne, ba zai taɓa yiwuwa ta yarda da abun da ya saba da shari'a ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba kuma fushinta ya ɗoru akan abun da yake daidai da shari'a. Wannan ita ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Tunda hadisi ya ce fushinta fushin Allah ne, yardanta yardan Allah ne, Allah ne kuma ya bata wannan matsayin akan harshen manzonsa, to ba zai taɓa yiwuwa ta yi fushi da wani abun da yake daidai da shari'a ba. Duk wani abun da ta yi fushi da shi, to ya ci karo da shari'a. Ba zai taɓa yiwuwa ta ɗauki wani abu ta yarda da shi ba alhali ya saba da shari'a. Don haka in dai ta yarda da wani abu, to wannan abun shi ne shari'a. In dai ta yi fushi da wani abu, to wannan abun ya saba da shari'a. Wannan ita ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Saboda ba yadda za a yi Allah ya dinga fushi da fushinta, ya dinga yarda da yardanta, alhali tana fushi akan abun da ya yi daidai da shari'a. Tana yarda da abun da ya saba da shari'a. Ba zai taɓa yiwuwa ba haka ya kasance. Tun da ku aka ce fushinta daidai yake da na Allah, yardanta daidai yake da na Allah, to in ta yarda ya yi daidai da shari'a. In ba ta yarda ba ta yi fushi, to ya saba da shari'a. Don haka wannan zai kai ka mene? Sai ya zama na cewa fi jami'il ahwal, a kowane lokaci zai zama fushinta yana daidai da sai shari'a ya, inda shari'a take fushi nan take fushi, inda shari'a take yadda nan take yadda. Sai yake cewa wa annaha la ta'dul haqq fi halatay al-ghadab war ridha, cewa wannan zai tabbatar, zai ƙara maka yaƙini cewa Sayyida Zahra salamullahi alaiha ba ta tsallake daidai, ba ta saba gaskiya, sawa'un tana cikin fushi ko tana cikin halin yarda. Bi ma'ana tana yanayi na normal ko tana cikin fushi, ba ta fushi sai a muhallin da shari'a ya dace da shari'a, ba ta yarda sai a muhallin da ya dace da shari'a. Sai ke cewa fi zalika dalilun sati'. To akan wannan kuma zaka ga dalili ne tabbacacce yankakke ba mai shakka a kansa, ala ismatiha, akan cewa ma'sumiya ce kenan. Tunda in ta yi fushi Allah ya yi fushi, in ta yarda Allah ya yarda, to kenan Sayyida Zahra salamullahi alaiha ma'sumiya ce. Saboda ba zai taɓa yiwa Allah ya yi fushi akan abun da yake daidai ba, ba zai taɓa yiwa Allah ya yarda da abun da yake ba daidai ba. To kenan in ta yarda da abu daidai ne, in ta yi fushi da abu ba daidai ba ne, to kaga kenan ma'sumiya ce. Wannan kenan. Sai ke cewa alaiha salam, ismataha alaiha salam, wa yudaf lima taqaddama fil ayati at-tathhir. Wannan ƙari ne akan abun da ya gabata na daga ayatu tathhir, wadda Allah madaukakin sarki ya tsarkake ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha da waɗanda suka shiga ƙarƙashin wannan bargo ɗin. To wannan ita ce Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Dan haka Duk ɗan da ta yi fushi da shi, ko wane ne shi, ko girmansa ya kai sama, ko nauyinsa ya kai dutse, in dai ta yi fushi da shi, to magana ya ƙare, ya rushe a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Bai kai fuffuken sauro ba, bai da ƙiman fuffuken sauro a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Saboda mene? Fatima Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yi fushi da shi. In ta yi fushi da shi kuma Allah ya yi fushi da shi, to duk wanda ta yi fushi da shi ya saba da shari'a, ya saba wa shari'a. Don haka Allah ne yake fushi da shi. To wanda Allah yake fushi da shi kuwa halinsa bayyananne ne, yanayinsa bayyananne ne, makomansa bayyananniya ce. Kaman yadda wanda Sayyida Zahra salamullahi alaiha ta yarda da shi, matsayinsa bayyananne ne, haka makomansa bayyananne ne. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ba mu albarkacin Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ya kuma sanya mu cikin cetonta. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.